Tsokacinmu jinjina ne za mu yi ga wani gwamna wanda ya zaburar da ɗalibai wajen neman ƙur'ani, shine gwamnan jihar Kano.
Alhamdulillah.
Wato wata magana ce mai mahimmanci. Gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, shine ya fito ya bayani, ya ce jariri yau ɗin nan in aka haife shi, ya ce in dai ya zama mahaddacin ƙur'ani, ya ce to su wannan mutumin jagora ne a wurinsu. Yadda ka san dai an yi a kwanan nan ba daɗewa a Katsina, aka ce duk wani wanda ya haddace Alƙur'ani akwai gasa ta musamman, wanda duk ya ci wannan gasa ya zama mahaddacin Ƙur'ani ne, ya zama haddasa mai kyau, gwamnati ta ce za ta ɗauki ɗawainiyar karatun shi, ya ce da maza da mata, in ji gwamnan jihar Katsina kenan.
Ƙwarai kuwa.
To shi ma wannan ya zaburar da dukkan mai son hadda Alƙur'ani ne. Ku saurara ku ji.
Kuma yaro ko yau aka haife shi, in dai zai haddace Alkur'ani, domin a wajenmu ya zama shugabanmu, ba wani magana, shugaba ne, kuma za mu yi masa biyayya.
Saboda haka wannan zaburar da ɗalibai ne akan mahimmancin hadda Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Dukkan mutumin da ya zama mahaddacin Alƙur'ani a cikin al'umma, wannan mutum mutum ne mai daraja, mutum ne mai kima. Duk mutumin da ya haddace Alƙur'ani, ka tuna wahayin da Allah ya yi wa annabi ne fa karankatakaf kawai ya haddace a kwakwalwar shi. Kuma duk kalmar da ya faɗa, annabi ya taɓa faɗin wannan aye. Ba wanda yake koyi da manzon Allah kamar wanda ya haddace Qur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Saboda shi duk ayar da ya ja, annabi ne ya taɓa janta a duniya aka ji. Ƙarshen koyi kenan. Ina fata.